Da jimawa ba ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa Isra'ila a rangadin da yake yi a Gabas ta Tsakiya. Mr. Blinken, wanda ya tattauna da jami'ai a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Saudiyya a yau, ya buƙaci Isra'ila ta rage kashe fararen hula.
UN says 90% of children are facing severe food poverty.
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar kashi 90 na yara ƙanana na fuskantar ƙarancin abinci. Sojin Isra'ila sun ce sun fara rage hare-hare a Gaza. Mr. Blinken na fatan hana yaƙin fantsama, inda yake kwantar da hankula a yankuna. Ziyarar tasa na zuwa ne lokacin da jirgi maras matuƙi na Isra'ila ya kashe wani babban kwamandan Hezbollah a matsayin ɗaukar fansar motar yaƙin Isra'ila da mayaƙan na Hezbollah suka kai wa hari. Isra'ila ta zargi ƙungiyar da jefa Lebanon a yaƙi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Firaministar Faransa Elisabeth Borne ta ajiye aiki. An jima ana hasashen za ta ɗauki wannan mataki tun lokacin da shugaba Macron ya fara garan bawul a gwamnatinsa. Shugaban na Faransa ya gode wa Miss Borne, wacce ya bayyana a matsayin abar koyi a kullum.
She's never been highly regarded by other people in the Macron party.
Wakilin BBC ya ce 'yan jam'iyyar shugaban ƙasa Macron ba sa ɗaukar ta da muhimmanci. Gwamnati a wa'adi na biyu na buƙatar sabbin dokoki da jajirtattun da za a yi aiki da su. Ta kasance mace ta biyu da ta riƙe muƙamin firaministan a Faransa. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar sun ɗora alhakin canji a tsarin fansho da batun 'yan gudun hijira akan firaministar mai barin gado. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ƙwallo a duniya, ɗan asalin ƙasar Jamus Franz Beckenbauer, ya rasu yana da shekaru 78. Ɗan wasan baya ya yi wa yammacin Jamus wasa daga shekara ta 1965 zuwa 1977 kafin ya zama kocin ƙungiyar. Sau biyu yana lashe kyautar ɗan ƙwallon duniya ta Ballon d'Or. Beckenbauer yana cikin mutane uku da suka taɓa lashe kyautar a matsayin 'yan wasa da ko masu horas da 'yan wasan. Ya shafe kusan rayuwarsa a ƙungiyar Bayern Munich, ya kuma bugawa ƙungiyar York Cosmos ƙwallo. Ana ci gaba da aikewa da saƙonnin gaisuwar mutuwarsa cike da alhini. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce sun umarci jami'an tsaro da su fice daga gidan ɗan adawa Moise Katumbi da suka yi wa ƙawanya. Mr. Katumbi dai ya buƙaci ƙasashen ƙetare su watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan da ya gabata, wanda ya sanar da Felix Tshisekedi a matsayin wanda ya yi nasara. Gwamnan Katanga ya bayyana girke sojoji a gidan ɗan adawar a matsayin kuskure. A wannan makon kotu za ta yanke hukuncin ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Zambia ta dakatar da komawar ɗalibai makaranta saboda ƙaruwar waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon cututtuka masu dangantaka da cutar kwalara.
In the last 24 hours, there have been 27 cholera deaths.
Wakiliyar BBC ta ce cikin sa'o'i 24 da suka gabata an yi mutuwa 27 bayan kamuwa da kwalara a Zambiya. Mutane 26 daga Lusaka, babban birnin ƙasar, yayin da ɗaya daga Kabwe. Ƙwayar cutar na haifar da ƙarancin ruwa a jiki, za ta iya kashe mutum cikin sa'o'i ƙalilan idan ba a yi magani ba. Sama da mutane 200 ne suka rasa rayukansu daga watan Oktoban bara. A baya ɗaliban makarantun firamare da na gaba da firamaren za su koma makaranta a wannan Litinin ɗin, amma an umarce su su zauna a gida zuwa ƙarshen watan Janairu. Shugaban ƙasar Hakainde Hichilema ya yanke wato hutunsa domin ya jagoranci yaƙi da cutar a faɗin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, an gaida Zulaiha Kibiya da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To, bayan shan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda kuka ji a cikin labarai, Firaministar Faransa Elisabeth Borne ta yi murabus. Dama dai ana sa ran haka, ganin yadda shugaba Macron ya soma yin wani gagarumin garan bawul a gwamnatinsa. Mrs. Borne dai ita ce mace ta biyu da ta taɓa riƙe muƙamin firaminista a Faransa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A yau Litinin ne dai Firaministan ƙasar Faransar ta yi murabus ɗin a yayin da shugaba Emmanuel Macron ya shirya yin tankaɗe da rairaya a majalisar ministocinsa, sabuwar ɗamara daga shekaru ukun ƙarshe na wa'adin shugabancinsa. Murabus ɗin nasa na zuwa ne bayan kwanakin da aka shafe ana ta kai komo a bayan fage. Ministan ilimi na ƙasar ta Faransa, Gabriel Attal, mai shekaru 34 ne, wanda a fili ke da tagomashin zama wanda zai gaji kujerar Ms. Borne, wacce har yanzu ba riga an bayyana sunan wanda zai gaje tan ba. Muddin da aka naɗa shi, Mr. Attal zai zama firaminista mafi ƙanƙantar shekaru kuma firaminista ɗan luwaɗi a fili na farko da aka taɓa samu. Masu sharhi na yi wa tankaɗe da rairayar kallo a matsayin muhimmi wajen sake sabon lale a salon shugabancin Macron na matsakaicin ra'ayi a manufofin siyasa ga sauran shekaru ukun ƙarshe na mulkinsa. Tun bayan samun galaba a zaɓe karo na biyu a zaɓen shekarar 2022, Macron ya fuskanci adawa da zanga-zanga kan wasu sauye-sauye a ɓangaren tsarin fansho da ba su yi farin jini ba, tare da rasa rinjaye a zaɓen majalisar dokoki da kuma cece kuce akan dokar shige da fice. Borne mai shekaru 62, mace ta biyu da ta jagoranci gwamnatin Faransa, ta jure wa waɗannan matsaloli ba tare da yin watsi da duk wani shakku game da makomarta ba. Yayin da yake wallafawa a shafinsa na X, Macron ya gode mata kan irin ayyukan da ta yi wa ƙasarta da ya kasance abin koyi, amma ba tare da ambaton murabus ɗin nata ba. Sauran waɗanda ake ganin za su iya gadar kujerar Ms. Borne sun haɗa da ministan tsaro Sebastien Lecornu mai shekaru 37 da tsohon ministan ayyukan gona Julien Denormandie mai shekaru 43. Amma kuma wasu majiyoyi da ke kusa da gwamnati sun ce yanzu haka Attal shine wanda ake tunanin zai gaji Ms. Borne. A yayin da dai shugaba Macron ba zai iya sake tsayawa zaɓen shekarar 2027 ba, ana yi wa sake kaddamar da gwamnatin nasa kallo a matsayin muhimmi wajen taimakawa gogaggiyar 'yan siyasa Marine Le Pen zama shugabar ƙasa. Zaben Majalisar Tarayyar Turai na watan Yuni shi ma wani babban gwaji ne a yayin da jam'iyyar Renaissance ta Macron ke fuskantar haɗarin kunyata a hannun jam'iyyar National Rally R Le Pen. Amma kuma duk da shekarunsa, Attal shine ya fi zama babbar kusar siyasa akan Ms. Borne. Kuma ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a sun nuna shi a matsayin mafi tagomashi a cikin ministocin gwamnatin ƙasar ta Faransa.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To, daga batun murabus ɗin firaminista a Faransa sai na dakatar da minista a Najeriya. Inda fadar shugaban Najeriya ta yi ƙarin bayani kan dakatarwar da shugaba Bola Tinubu ya yi wa ministar sata ayyukan jin ƙai da yaƙi da fatara Betta Edu. A ɗazu da ranar ne dai shugaban ya sanar da dakatar da ita ba da ɓata lokaci ba. Hakan na zuwa ne bayan da ya fuskanci matsin lamba na ya ɗauki mataki kan ministar wadda ake zargi da saɓa ƙa'idar aiki da ba da umarnin tura wasu kuɗaɗe naira miliyan 585 a asusun ajiyar wata mata. To, kan haka ne na tattauna da Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban kan watsa labarai, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
To, kamar yadda aka sani, a kwanakin nan an yi ta samun hayaniya akan cewa ita ministan jin ƙai ana zargin akwai abubuwa da suka faru na ba daidai ba a ta wannan ma'aikata tata, wanda aka ce an tura kuɗaɗe kimanin miliyan 585 a cikin wani akawun na wata mata wadda ba bisa ƙa'ida ba, da sunan wato kuɗin rabon da ake sa ran a yi wa talakawa na agaji. Wannan ya sa shugaban ƙasa a cikin duk da ana cikin ƙarshen mako, hutun ƙarshen mako, amma ya kafa wani kwamitin bincike na gaggawa, ya ce su bincika su ga me yake faruwa. To, ganin cewa babu yadda za a yi mutum yana wuri yana kan kujera kuma a ce a bincike shi kuma binciken nan ya tafi daidai, shi yasa a yau Litinin shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa ita minista ta koma gefe a kuma yi bincike. Kuma ya ba da umarnin hukumar cin hanci da rashawa ta EFCC ta yi ƙwaƙƙwaran bincike ta tabbatar an gano me ya faru.
An ɗiban ma wannan kwamitin wani wa'adi da zai kammala wannan binciken?
To, ka san abin guda biyu ne. Akwai bincike da ake yi na zargin badakala wanda ita hukumar EFCC za ta gabatar, dama sun fara wannan aikin. Sannan kuma akwai kwamiti wanda aka kafa ƙarƙashin jagorancin ministan kuɗi wanda su aikinsu.